Maganar me?
Madalla.
Me zan faɗa?
Sun kuke abu da ka bari ya wuce.
Kaga, ni na da ka gani. Sirri ne da ni. Kuma baka isa haka mutu ba za ka san mene ne da mene ba.
A a a. To da tashin farko kai da matarka ba zaman lafiya kuke ba. Kuma yanzu ma sako ta turo ka ka nemo mata wani abu.
Ya kai ka sani.
Ga hannunka. Ayya, ta da ka da ita.
Wa?
Ba da gantali.
Gantali?
Wata algara ce gantali. Matukar ta hau bayan ka tana ta hau. To har zuwa kwakwalwar kanka. To in ba rabuwa kai da ita ba, ba kai ba kwanciyar hankali.
Subhanallah. To da za a yi don Allah.
Madalla shi ne bayani. Tun da na tambaye ka, tun da na tambaye ka, kai ka san akwai magana.
Eh akwai.
Ah!
Zo gobe kenan.
Dan daga mun da kamar yau. Ta harbe ka. Ta harbe ka. Abin da za ka yi mun. Kan buƙatar taimako. Ina zabo mai dan mai wannan. Dan daura. A ka san zabo dan daura ko? Ka samu guda biyu ka to mun. Ka samu mun dan daura ƙwaya biyu.
Inda kuka zo an gama.
A'a, kai dan Allah ka damu.
Kuka zo an warke.
Zo gobe. To, kawai shi kenan.
Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna
Na'am.
To saurin da nake yanzu. In ko na samu malam kankat.
Na'am.
To komai ya zama man kankat. Na samu hutu.
To ni zan gaya maka wannan.
Allah.
A'a.
Kai ma.
Ai shi da kake ganin sa nan.
Eh.
Ni ka san wato yanzu bana ma iya faɗa sunansa. Ah, to Shaibu ne ba. Kuma abokina ne.
Na ba abuta da irin wannan.
Kuma ba to ya za a yi?
Kai, ai ya wuce nan.
Ba na miƙa masa hannu yanzu. Saboda kankat ɗin ne. Ai tunda wato kankat ya yi min wani abu akan wannan ɗan wajen Haladu.
Eh.
Da ya shiga wani hali na rashin lafiya yadda ka san wato yadda ka san mai aiki da iskoka ya kankare mu. Kawai cewa yi masa kaza, yi masa kaza, yi masa nayi har yanzu kaga Haladu nan karkar yana harkarsa.
Ya
Yaro gashi ne yanzu ya miƙe.
Ni shi ya ce da ni.
Eh.
Kawai haɗuwa muka yi da shi.
Eh.
Daga nan ka abu kaza yana da muka abu ka duk yana faɗi kai ka ce yana zaune ne a wurin. Sai da muka gama ya ce da ni duk abin da kake kamo hanya ka zo ina neman ka a warware maka koma.
Shi ya ce ka je?
Shi zai zo mana.
A yi tafiya ka.
Allah.
Wallahi tallahi wallahi tafiya ka. Ai bari ga maka wani abu. Shi babban matsalar ganin kankat. In kana so ka gan shi.
Eh.
To in ba hankali ba nan matsalar take.
To me zan bashi an yanzu?
Wa? Kar ka masa magana kuɗi.
Allah.
A haba haba ya wale.
To
ka je tun da yace ka je kuma shi kirawo ka.
Eh.
Ka ƙyale shi ka je ya gaya ma duk abin da zai gaya maka. In ya so in ya ga dama sai ya gama duk biye maka bayan da zai ma sai tashi je ka. Kankar kenan zai je ma tashi je ka kawai.
Allah ya aiko mu.
Haba haba.
Allah ya jika mu da wannan.
Amma in kai masa magana kuɗi.
Eh.
Ya iya shato maka abin da baka iya bashi ba.
Kuma ka biya shi ba ka shiga tashin
To ja bakin kai shiru. Eh. Ja bakin kai shiru.
Abin da muka yi zan shaida maka.
Kar ka ji komai. Abin da ya sa riga ma an gama kawai. Kar ka ji komai.
Kafin mutane ta cika ba.
Ba da shi ce ka je ba. Allah ya bada sa'a. Cap. Ai kankat din kankat ne kuma sai ka je tukuna yadda kuka yi zaka ga kankat din a nan. Cap. Kai.
Ina Rabi.
Malam gani.
To al'amarin ki fa ya ta'azzara.
To.
Jiya kwanan aiki ne. Turare ko ne wanka da yaho cikin bokiti.
To.
In na kandama su taru. Su junkun junkun. In na kuma ɗebo wani kuma kandama sai su watsi.
To.
Digir! Sarki aljanu ya ce ya yarda. Amma abin da za a biya a biyan buƙata me zai hana ni in aure ki?
Aure kuma malam?
Haka ya ce. To shi musulmi ya dan musulmi ne. Da in ƙyale kike faɗa cikin masifa. Amma mun in daure in aure ki, kewa kuma dole ki daure ki aure ni. Amma in kika biye wancan katon kashin gobar iya da kika yadda ya aure ki to kin mutu.
Su kashe ki, su kashe mahaifiyarki, su kashe mahaifinki, dangin ku har ƙauye su bi su, su kashe su, su kashe su, su karkace su. Ɗaya bayan ɗaya.
To malam, ni dai in haka ne na yadda gwara a yi auren nan.
Yanzu sai ki hanzari ki je ki nemo da kuɗi a hannunki.
A babu kuɗi yanzu.
To sai ki san yaya wace farin fuji ma za ki je ki nemo kuɗin sayan gado da katifa. Shi aljan za a yi biki in shi in dai hiti a yi biki, to abin da suke buƙata gado da katifa, kuma katifa na yin ɗin nan.
To malam, me zai hana aljanun su su kawo mana tunda su suka faɗi abin?
A wannan shi ne su abin da suke buƙata kenan, kamar yanka ne. To kina yanka yau da katifa kin tsarki kenan, to kin fita kunya. Da abin da kike buƙata a duniya za su yi miki. Kina hawa kan gadi katifa nan kan gadon nan idan ki tit.
Shikenan, zan yi ƙoƙari.
Yawwa.
Na mata.
Ko me ya samu ne? Sai ba mun kai jama'a kake tun da kai mun magana kage.
Ni wannan abun a lokacin sun ji kamar man bashi.
Me?
Shaɗin mutanen nan mana.
Wa'anne mutane?
Aljanu? Kin na Rasha sun zo, na Alƙahira sun zo, daga Ghana sun zo, jirgi jirgi maka ne suka rage sauke su. Suka zo suka taru, akwai na mota, akwai na babur, akwai na jirgin ruwa, duk suka zo suka nan a gidan tsohon gidan nan suka zo suka taru ɗan ɗan.
Wai ka san ku da wa kake magana?
Da ke nake magana wannan.
Halima ce fa wadda muka zauna muka shirya wannan abin kan ma wani ya zo mu. Muka shirya wannan abin amma kuma yau ƙaryar ta kare har ta zo kaina.
To kin kin ji abin da ce miki?
To me zaka ce mun? Ina jin ka faɗa min, ba ni labari a kabir miki.
Wayan suna kuka, wayan suna tumami. Na fita na ce me?
Su aljanin.
Eh? Na fita da kawo tsawa.
To.
Ita kawai kuma su kuna cikin unguwa kuna ana mutane bacci, sai dai mutanen ba ji suke ba. Mu abin da muke so, mu abin da muke so. Yarinyar nan take zuwa gurin ka nemo taimako. Kawai ka aure ta, in ba ka ba mun wallahi ba za mu yadda ba. Mun ba za mu yadda ba. Mun ba za mu yadda. An da ya ba da hujji ba. Bayan sun cika sun ban miliyan 3 da gani. Kin ga a cikin aljanna akwai abin da mace, akwai dara, akwai shi da gansi. To abin da bai ne mutu. Wani kato da wani abu gundumi mai hannunsa. Wanda ya ce kuma za ka aure ta ba, ka ban mu da shi, mu za mu gunduwa gunduwa da shi, mu sa a masa fulla fulla. Za mu yi mai yaga yaga, za mu yi mai ɗaiɗai, za mu yi masa fulla fulla.
A'a.
Kafarsa ɗaya daban, mu cire masa kai, mu yanyanka shi, mu fatattaka shi, mu tsine masa.
Dan Allah tsaya. Wai duk waye ake zanga-zangar sai yayi auren ne a gari?
Ni suke, da ni suke.
A wai kai.
Sai ka aure ta. Sai na ce to ku dai haƙuri.
Wa za ka aura?
Ita ɗan mana, ita yarinyar mana.
Wata yarinya?
Wa ce miki? A
Wace ce ka ga?
Rabi.
Dan ya gafara mallar rufe mun baki. Ai inda nake jira ka zo yanzu ka zo. Dama duk na ga take-taken ka. Duk wani motsin ka a cikin gidan nan ina fahimce da shi. Oh, ta nan ka zago? To ai aljanu ne suka zo ba mala'iku ba ko? To ai da sauƙi. Akwai ayar Allah da za ta ci mutuncin su. Tunda ba mala'iku ba ne suka zo, na gode Allah. Kuma wallahi tallahi ƙarya kake. Ba ka isa ba da ka kai har su din ba ku isa ba.
A'a, ki bar ki bari na ga wani abu a hannun jajawur kan su karɓa miki. Ya wani musiba.
Allah na zo in ji kishiyar mai yaji ta ce annabi kya koma. Ai ba wani abu mai jaji ka zo da shi ba. Kaka sa ne ka tobarar da sama za ta rubutumo mana wannan rufin kwanan cikin kwa kanmu. Ba zai yiwu ba, ba kuma za a yi ba. Ai tuntuni nake ganin alamun ka da ka kai har ita tana tafiya sumi sumi. Shi yasa na ce ka karɓi wani abu, ka ce wani wai tausayin da kake ji wai za ka samu mata miji. To yau na jira na ga ka zo inda nake jiran ka zo din, ba kuma zai yiwu ba. Wallahi tallahi in kuma aka ce ba haka ba, mutum ya ci duka a cikin gidan nan.
A'a, ni abin da nake gudu ka su je su turbuɗa miki wani abu. Shirye miki ya gagara.
To tsoron wa nake ji ni bayan Allah? Ai babu wani ɗa wallahi da ka mutum har aljanna fi ƙarfin sa bijayi sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me za a yi, me kuma aka yi? Me jiya ta ballanta na yau?
To shi kenan.
Da kai da su din zan muku dakan kaura a cikin gidan nan.
Aljanin?
Tas.
To shi kenan. Shi kenan.
Ka ji min rashin mutunci kiri-kiri.
Shi kenan.
Wato an zagayo an rakaɓe da bayan bayan Allah. An musu sharri. To ni in ba su magani na ba, kai da kai masa ƙarya zaka je wurin kwanciya, zaka ga yadda za a riƙa sama da kai ana sako ka.
Shi kenan.
A'a, zan fa Wallahi ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye ni, ina gaya maka.
Ni da ma nace musu, kun ga bai wa Allah nan masifafiya ce, kar ku je ku ja mana abin da za a zo a tashin hankali, ko ba gaskiya ba. Sai ya ce wani mai kula kula ido ta ki ban da ita zan ma duk wanda ya ce ba ka aure ta ba sai na guna abu burmi ne hannunsa, ya ce da nan zan bur abu ta baki zan burma masa kowa ya shi sai ya fita nan.
Wato masifafiya ce ne har fita kake.
To kin ga
In bai burma min ba, kai za su burma maka. Tunda kana yanka musu ƙarya, ai su ma bayan Allah ne.
shi
Tunda kana yanka musu ƙarya, su za su yi min maganin ka. Mu je zuwa ni da kai.
kai zan yi aiki.
Aikin me za ka yi?
Aikin aljanu.
Aikin ƙarya, aikin da muka zauna muka shirya magana.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna fa da Allah. Mai magani kai ne. Mai magani shi ne.
Habi? Hajara, ina za ki haka?
Wallahi kin ga gurin malam mai kankat zan je.
Ke kuma matsalar ki da zaki je gurin kankat?
To kin ga duk kaya na suturuna na ɗauka don na siyar. Zan tafi Saudiya amma sai walawala ake min.
To, ai ku gari ki sauri ki je gurin kankat dan ni yanzu haka ma daga gidan nake, a can na kwana. Wallahi ya mun aiki kuma na ga nasarar abubuwa na sai buɗuwa suke ta yi. Ki sauri ki je dan layi ake.
Ai ko to tafiya zan yi dan an ce aikin sa kamar yankan wuka.
To yanzu haka ma in ga miki tafi na to maza suna shiga, mata na shiga, ana shiga ana fita, layi ake a gidan.
Ai ko to bara ki gani in tafi. Dan yan sai a cika gidan in zauna ina bin layi.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna fa da.
Ina jin ka.
Wato zangina.
Allah gafarta malam.
Da farko za mu yi saukar Alƙur'ani.
To.
Kullum za a yi sauka ɗaya har tsawon kwana 7. Za ka dinga zuwa kana karɓar rubutu.
To.
Shi ma na rubutu tsawon kwana 7. Sannan za a yi wa yara sadaka. Alewa ce, ƙosai ne mai ɗumi, a ɗaɗɗaba su ma Ubangiji, saboda Ubangiji Allah ya biya buƙata. Wannan shine abin da muke nema. Idan aka gama wannan gabaki ɗaya, kuma shi wannan Alƙur'ani da za a karanta sauka, saboda girma Alƙur'ani da darajarsa, shine dalili. Shi wannan rubutu da za a yi, aya ce za a rubuta maka ita: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasba. Shi wannan wa man yattaqillaha, abin da yasa ba zan ce ka je ka karanta ba, saboda muna gudun kada ka je kai kuskure wajen karantawa, ka riƙa cewa kaza kaza bayan kai ne baka faɗa kalmomin daidai wa daidai ba. Amma za mu kalla, za mu rubuta daidai wa daidai, mu bi sawu mu ga ba a yi kuskure ba. Wannan sadaka kuma a kammala ta. Wannan shine abin da za a yi. Ai kaji.
Ya ban ji ka ba. Ai duk abin da kake faɗa ina ji. Na kuma ji duk abin da kace. Amma ni abin da nake saurare har yanzu ban ji ka kawo ƙarshen magana ba.
To ina ne ƙarshen?
Ƙarshen magana a ce min buƙata ta za ta biya bana. Ni da na zo neman biyan buƙata kuma a kai min wasu lissafe-lissafe, a ƙarshe ma za a je a yi sadaka a yi waye da waye, kuma ba a ce min ga buƙata za ta biya ba. Saboda Allah fa.
To, zangina.
Ina ji.
Shi biyan buƙata a gurin Allah yake.
Eh?
Duk biyan buƙata nace a gurin Allah yake. Idan duk aka gama wannan, sai mu zuba wa Allah ido. Ya biya buƙata sanda ya ga dama.
In a jira bayan an yi hakan ya jira. To na yi kuskure. Gaskiyar magana ba nan ya kamata na zo ba. Tunda ni daman da aka yi min bayani an ce min wajen aran mamalan mai salati da aran mamalan kankat.
Shi ana faɗa nan take zai ce ga buƙata za ta biya. Amma malam na zo sai wani kewaye kewaye kake mu.
Zangina, wallahi tallahi kankat Allah shine kankat. In dai ba Allah ba, ba shauran kankat. Ka gane wannan fa.
Ni
Allah shine.
Yaya.
Gaskiya ba biyan buƙata a gunka.
Habi?
Na'am.
Yaushe kika fita?
Ɗazu.
Yanzu Habi, ba na gaya miki bana ce duk sanda zaki fita ki gaya min sannan sai ki fita. Wato tunda kin ga yar uwarki ta yi bacci shine kika sa takalma kika fice. To ina kika je?
Gurin malam mai kankat na je.
Kan Kan
Kankat. Kankat.
Kan
Kat.
To ba ga irin ta nan ba? A gidanka ma ba a gamsu da kai ba, Allah gafarta malam. Yarinya a gidanka mata ta yi ta tafi wajen mai kankat ballantana ni. Ai kuskure ne wallahi da na zo nan. Ga inda buƙata take biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai aka yi yaya?
Ina zuwa yi min wankan magani, ya ce yanzu buƙata ta riga ta biya daga yau zuwa gobe. An riga an gama.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Habi, kina da hankali ko kina cikin halin kalinki?
Allah gafarta malam, na ma yi kuskure da na ce ma a ran ma. Ni ka ga tafiya ta. Gara ni ma in wankan magani ne ai mu.
Habi? Habi, cikin hayyacinki da hankalinki da nutsuwarki da limanarki aka kika je kika kwabe, kika yi zigidir, kika yi tumbur wani ƙato ya yi miki wanka.
Ni na gaji da yau gobe yau gobe, kullum ana samun rana, har yanzu abu ya ki karewa. Na gaji a ce min yau a ce min gobe.
Yanzu Habi, wankan gawa ma wankan gawa Allah da manzansa sun ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, wani kaza mai alaka da kai ko wani kaza ko wance kaza su za su yi maka wankan gawa. Amma da ranki da lafiyarki ki je ki zigidir ki tumbur wani ƙato yi miki wanka wanda ba muharramin ki ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah wadan wannan iya shege naku. Allah wadan wannan a gidana aka samu zuwa wajen kankat. A gidana ba wani kankat sai Allah. Allah shine kankat. Daga Allah babu wani sauran magana. Ko ƴan tatsuniya ma ba kya ji da kunnanki ana daga Allah aka ce an kashe baki. Babu sauran magana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Aran ma. Sani, ka ji an ce kana nema na.
Sani ko?
Eh.
Sani to bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Kwarai da gaske.
A Mamar Sani, wato abin da yasa nake neman ka.
Ina ji malam.
Wato kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin da yunƙurin tabbatar da kwamacala a garin nan namu.
Subhanallah, ni kuma malam.
Akwai wani bawan Allah da ya zo yake a garin nan ya yunƙuro da wani abu sabo. Wai ana kiransa Malam Kankat.
Oh, mai kankat?
Eh.
To.
To duka na ji bayanin ka ɗauki yarinya budurwarka ka kai kun je gurinsa domin ku samu wani abu a wajensa.
Gaskiya ne haka aka yi.
Wata biyan buƙata.
Gaskiya ne haka aka yi.
To Sani, abin da ya sa nake so na daɗa yi maka faɗa. Ka sani cewa babanka abokina ne, amina ne.
Gaskiya ne.
Kuma yau ba shi da rai.
Gaskiya ne.
To duk da ba shi da rai, ba za ka bar tafarkinsa na gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To bin hanyar wani mai kankat, to bin hanya ce ta ƙarya.
Eh.
Allah ya ji kan malam ya ce mana idan roƙo gare ka, ka roƙi Allah ta'ala shi kaɗai ke bawa kowa. Wallahi, wallahi Sani, duk mutumin da bai nemi abu a wajen Allah ba, to ba zai samu a ko'ina ba. In dai Allah bai baka ba, to fa ba mai baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma Sani, shi wannan mai kankar da kake gani, ba shi komai sai kambun baka. To addini ya yarda da kambun baka. Haka ne. Amma ba kambun bakan wanda yake daga Allah. Domin ana akwai wani abu laƙani da ake kiransa kurkura.
Eh.
Matsafa na yi, waɗanda ba matsafa ma suna yi. A yi tsafi a kurkura kaza, a kurkura kaza, a kurkura kaza.
Haka.
Da ka faɗa abu sai ya tabbata.
Haka ne.
To shi kuma ba shi da komai, baiwa ce Allah ya ga dama ya masa kuma bai san ma ya zai amfani da ita ba.
Shi kenan.
Dan Allah dan Annabi a kiyaye.
In Allah ya yarda.
Duk abin da kake buƙata nemi gurin Allah.
Shi kenan.
Ai kaji, wallahi da mahaifinka na da rai ya ji wannan labarin, in baka sa'a ba wallahi duk girman ka saya da ke ka.
Na gode. Gaskiya ne.
Dan mahaifinka mutum ne na Allah na Annabi. Duk abin da ba a tafarkin Allah da manzo Allah suke ba wallahi ba ruwansa.
Gaskiya ne.
To a kiyaye.
Na gode.
Ba wani kankat.
Na gode.
Kankat ƙarya ce kurum.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya ma albarka.
Amin, nagode.
To Allah ya kiyaye.
To, nagode.
Yawwa, tashi je ga. A tabbata da asuba a gaya wa Ubangiji ko me ake nema zai biya.
To shikenan.
Yawwa. Kai.
Sani.
Na'am Rabi.
An ce wai kana ta nema na lafiya?
Gaskiya ne, neman ki nake Rabi. Wato ba wani abu ba ne yasa nake neman ki Rabi. Illa ina so in sanar da ke magana akan kankat.
To ina ji, faɗi.
Maganar kankat ɗin nan ƙarya ce. Gaba ɗaya na bincika ta, na tabbatar da ƙarya ce. Shi da matarsa suka haɗa abubuwan da suke cutar al'umma.
Sabida na ce na daina son ka?
Rabi kenan. Ba maganar so bace yanzu. Maganar na zo in gaya miki gaskiya ne. Ba wai dan kin ce ba kya so na ba ne, ina so in nuna miki cewa shi fa wannan kankat din ba mutumin kirki ba ne. Damfarar mutane yake, hasali ma matan mutane yake tarawa su kwana a gidansa, wai zai musu wankan magani. Sai tsakar dare kuma yake wankan magani. Shi ne da na samu wannan bayanin na ce ya kamata in zo in sanar da ke don ki gane da in ma na fuskanci shi ne ya haɗa mu da ki. Idan kika je kika gane gaskiya, to in la'alla ma dawo daidai wa daidai. Ina fata kin gane.
A'a, ai sai ido na ya gane mun gaskiya tukunna ni zan yadda.
To yanzu ai zaki amince mu je ko?
Mu je din.
To shikenan. Mu je.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna.
Na rantsa da Allah ba zan yi. Wallahi tallahi billahi alqudratu ba zan yi ba. Ni za a yi wa rashin mutunci ne? Iya shegen ni za a yi wa?
Kai zangina.
Alƙur'an Ana ga mata mala.
Zangina zo mana zo.
Ana ga kan ba ka bani haƙuri ba ruwanka.
Zo dan Allah, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi.
Na ce ba ruwanka.
Zo to. Ina za ka haka?
Ina gaya ma yadda na fasata ɗin nan yau ko a ran ma malam Ɗahiri bai sai hana ya ce na bari in bari ba.
Me ya faru? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Idan hankali ya bata, to hankali ne yake nemo shi.
To. Eh.
Idan ranka ya ɓaci, kada kai kalmar da take zagi ce ga iyaye da ƴan uwa.
Eh. To.
Ma'ara ma ɗaya kakanka ne.
To.
To dan wanda ya fi shi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Gaya mun me ya faru?
Amma a fasace fa nake fa.
Gaya mun me ya faru, ka sauke, ka sauke.
Eh?
Ka yi haƙuri, gaya mun me ya faru.
Wannan azzalumin shedanin malamin wannan mai kankat ni yawa rashin mutunci, ni yawa rashin arziki. Wai na je da buƙata wajensa, bayan na je na mai bayani ya ce abin ba a gare ni ba ne, ga matata ne. Na kai matattawa, yanzu ake gaya min tana can an mata tambar, yana mata wanka tambar fa algafata malam zige dar zige wa ya san iya abin da ya faru.
Wa iyazu wa iyazu billahi.
Saboda haka ni yanzu zuwa zan yi yau yau ba shi ba kwanan duniya.
Dan Allah, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi.
In kana da yadda zaka kuje a fara haƙa mai kabari kafin na je.
Saurara. In Zangina. Dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka saurare ni.
Sallallahu alaihi wasallam, ina sauraron ka.
Saurare ni da kunnan basira, dan Allah, dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, ina sauraron ka.
A idan baka manta ba, na gaya maka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Haka ne ko? Kuma Allah shi yake biya wa wanda ya ga dama buƙata, ya arzuta wanda ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama.
Eh, gaskiya, gaskiya.
Haka ne ko? Kuma duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya ishe shi. Na gaya maka wannan tun farko?
Eh, ka gaya min.
To abin da nake so da kai, da Allah da Annabi, idan ma wankan maganin nan an yi shi, abin da zai faru ya riga da ya faru.
Mai ɗaki na fa, mai ɗaki na sirri na, an mata zige dar, an tuɓe ta tambar haihuwar uwata, an je eh shi ya ce a kai ta.
Wai jawo? Wai jawo? Dama an ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. Yanzu a ina ka sauka?
To shi ya ƙi gaskiya kenan tunda
Duk wanda ya hau motar kwaɗayi, to zai sauka a tashar wulaƙanci. Wannan shine abin da ka haƙura yanzu ka ga aiki wannan yanzu ka ce ka dake shi. Misali, idan ka dake shi ya mutu, hukuma ta kai ta ɗaure ka, ƴaƴanka, iyalinka, ina sa kama ƴaƴanka ƙanana ne. Kuma sannan idan ka kashe ɗan adam ranar lahira ba tsira za ka yi ba. Ka gane?
eh.
Idan ma wani abu ya faru, wal Allah Na zina ne, wal'alla wata aika-aika ce, sai a yi masa hukuncinsa.
Eh. Eh. Dan cire magana zinan nan, dan ni sai a zuciyata yana riƙa jin bayan wankan akwai wani abu da ya biyo baya ne.
To ina Zangina?
Gani.
To Allah Zangina, ba ni wannan abu. Ba ni saki Zangina. Zangina, abin da zan nuna maka yanzu Allah ne ya kawo dalilin da Allah zai shirye da kai ka daina wannan aika-aika da kake yi. Aika-aika shine ka je ku yi tarayya da wani abota wani Allah ko a nemi biyan buƙata a wajen wani ba Allah ba.
Eh.
Shine aika-aika.
Eh.
Shine ta'adda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
To kaga daga yanzu kai ba za ka ƙara zuwa wajen Kankat ba.
Ba zan ƙara ba wallahi.
Ita kuma sai ka hana ta zuwa.
Ba zan ƙara ba wallahi. In Allah ya da ba zan ƙara ba.
To wannan shine a kiyaye.
Ba kuma zan batta ta koma ba.
Da ka je wani ma ya ce zai je wajen Kankat, me za ka ce mar?
Eh. Eh, zan gaya mai gaskiya.
Saboda me kai ka ji a jika.
Amma dai har yanzu abin yana so su zuciya.
A yi haƙuri. A ka saka annabi, annabin haƙuri ne.
Har yanzu.
Annabin daidai ne ba annabin kuskure ba ne. Idan ka da kar ka yi kuskure, baka bi shawarar annabi ba. Annabin haƙuri ne.
To na bi shawara annabi na haƙura.
Kai ma ka yi haƙurin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Yawwa. Kai dai ka kiyaye daga wannan karo kar ka ƙara zuwa gunsa, kar ka ƙara barinta ta ci.
To, na gode sosai.
Yawwa, alhamdulillah. Ba fa gane abin da kike nufi ba. Da rana ki zo ki faɗa min ɗakin miji. Da daddare ki zo ki kwana a gida a ce za a yi wankan magani. To abin da nake so da ke, kar ki ƙara. Kar ki ƙara, kin gani na bacin raina ba mai kyau ba ne. Ki kiyaye ni wallahi.
Kin ga dakata. Mijinki mai magani ne, kin san aikin shi, dole in shigo cikin gidanki saboda neman lafiyan jikina.
To bari yau in gaya miki, mu fito mu yi ta ta ƙare keke da keke. Ƙarya yake yi, ba wani malami ba ne shi. Wannan abin da kika gani zama muka yi muka shirya shi. Na dai san abu guda ɗaya kawai, wannan mutumin yana da karfan baka, iya ita na sani.
A wajen ke san haka ne ko?
Eh.
To sai kuma kice ƙarya ne?
Ƙarya kake yi, ka san me ya zamanta da mijinta?
Idan ban mai da ke rodi ba shege nake.
Idan baka zama siminti marfin rodi ba ne kuma shegiya nake. Duk ba dukan kura da gwada ba ne, me mu za a layan cewa?
Ba da kuwa ce akan ta arzanta ba da kuwa ce.
Jangarai ne ko kuma kuka bulukiya. Daidai nake da ita wallahi. Ni bulala ce maganin aljantan ubangala mai marka fa take ban wuri.
To ai ni ya mun aiki na gani, na ga riban aikin.
Ha to!
Yo dole muke aiki, kin gani mana tunda an shiga cikin wannan kangon daki ƙarfe 3 na dare an yi wanka, an shiga ƙarfe 2 na dare an yi wanka, an shiga ƙarfe 1 an yi wanka, banda nan daki da ake rauta. Ai dole dama ki ce kin gani. Fita kada na.
Arzanan nan da ja ita fuska ja fuska.
Abu ɗaya kawai zai sa ƙyale ka saboda an ce kowa ya ce ba aljan ya ce ba Allah.
To!
Amma
Kankat, inda kuka zo an gama. Kankat, inda kuka zo an warke. Kankat shi ne ke ba da maganin nika.
An ci nama an ƙoshi?
Mata maza ku zo ga mai maganin.
To, Kankat fata ma kullum.
Mai magani na
Salamu alaikum.
wallahi ka kiyaye ni. Ƙaryar aljanin hata kai.
Salamu alaikum.
Malama, ki fita kake zama mana da mai.
Salamu alaikum.
Wallahi ba zan yarda da wannan ba.
Fita!
Haka kawai ka ce aikin da kake min ba na gaskiya ba ne.
Fita! Kai gaba! Gaba! Eh, fita! A gaida su.
Ashe za mu duk abin da kake min na ƙarya ne?
Ke ce a nan gidan?
A gunta ma za kai?
Kin wulaƙanta ni.
Kai!
Bai wa Allah zo da ke.
Magana fa nake!
Yake bai Allah.
Wato kan da za ka yi, abin da aka yi a gida bai yi ba sai an biyo wa ko?
Zauna. Bai wa Allah. Me ya faru? Ke da mai magani.
Waye mai magani? Ƙarya yake yi, ba wani magani.
A kake mun haka. Ga iyali na kullum shi ne yake bata magani?
Ato!
Wannan ce mataka? To an gama. Duk abin da za a yi an gama. Wankan magani yake mata. Ina zaune na yi da baki na hangabe shi ina bacci. Sauro yana ta kaɗe min duwawunsa a cikin baki, ashe suna ta wana wankan magani tsakar dare.
Wankan magani fa sau ɗaya ne tak ta zo bayan ta kwaɓe ta ce ba za ta iya tuɗa mayanta ba. Na ce ba za ki iya barce eh. Na zo na tuɗa mata mayanta. Wankan magani na ba da.
Da wani tsumma ƙarfe ido.
Ah, na azarin ne wankan magani.
Wallahi zan kwaɗa maka mari.
Malamin ki wallahi ba da saboda ƙarya yake.
Ka cuci jama'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Yawwa, alhamdulillah ga ɗaya yarinyar ma.
Kin gani ko?
Ka ga wannan yarinya?
Hayaniyar da muke jiyowa kenan. Kin gani ko?
Eh, ka ga wannan yarinya? Babu abin da bai ce mata ba. Wannan ne wanda za ki auren ko? Ba ku ban san zancen auren ku ba.
Yaya, yaya.
Kwarai da gaske.
Shi ya ce ka ta aure ka. Matsiyaci ne kai, ɗayan masallaci ya fi ka daraja, kai kuta yauman ne.
To. To. To.
Har cewa zai wai mutanen su sun ce zai aure ta.
To. To kin dai ji ko?
Wankan magani ita ma wannan yawan wankan magani fa.
Ke ba ai barka su
Wankan magani?
Eh,
Mata aure?
sunan mace ke?
kwana ta tare da shi.
Yanzu ke ba ai barka sunan mace ke?
A
A yan
Ɗan tsaya.
ƙyale shi, a ƙyale shi.
Saudi Arabia.
Allah ya tsine miki albarka.
Akara makallahu kake kowa? Akara makallahu kake ɗan tsaya daga nan. Kin ji ko? Da kunnen. Tsaya mana. Tsaya mana. Haba. Haba. Araba kake kuwa aran ma.
Ai wannan ku yi masa abin da duk za ku yi.
Ni wallahi kamar kake mu da kanan bawa. Wallahi.
To ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
Allah sai zan ka sai ga kanan bawa ta wallahi.
Ba shi ba ne. Ai nace ba shi ba ne. Ba shi ba ne na gaya maka.
Wallahi hadu.
Araba.
Kai, kai.
Wallahi hadu.
A duka.
Eh wallahi.
Araba.
Karin kan
Kai da Allah ku zama ka kuma ni wani shashasha mana.
kanan bawa ce.
Ha, yan Saudi Arabia ce ba Sudan ba.
Yanzu mu shiga ku ban mu da shi ko?
Baiwa Allah za ki ɗaga ko kuwa? Ke ce mata aure shiga ciki.
Shikenan malam. Dan Allah dan Annabi ka ku saurara masa.
A ba za mu saurara masa ba.
Kuma hukuncin duk da ya kama kuma gida na ci na mallake shi.
Ba za mu saurara masa ba, ba za mu saurara masa.
Ye?
Eh, ai gaba.
Ke shiga gida. Eh, mun gode.
Allah kiyaye.
Mun gode.
Eh.
Sai kuma ke ina son san tsakanin mu da ni da ku. Ya mun gaskiya.
Bari su kun je gida.
Da ka bata sai kun je gida.
Bari sai kun je gida. Ku je.
Na ki bari ba nan ta zamu cikin ba. To Allah da Allah ka ga mana gaskiya abubuwan da aka yi. Ka faɗa mana dan Allah tsakaninka da wannan baiwa Allah. Ka abin nan ko ka da ka in ka ƙara kamanta maka da wani abu sai in share maka wani.
Ni kamata ke mun ne ita wannan.
Kaman banza. Kamar ina maka da kaman.
Ita wannan sau ɗaya ne. Wankan magani.
Inda kuka zo an gama.
Ke bayani na shi ko na.
Wallahi cikin naka ne.
Na kin gana na ce ki ga mun gaskiya. A ke san nawa ne kika zo ki aka miki wanka magani? Matsiyaci irin wannan ki tura ki ziki dir da farin wani.
Inna lillahi.
A ba zai faɗi yadda yake.
Wankan magani ma sau ɗaya ne ma.
A zan tafi ka saboda Allah. Ita wannan matar ta cikin ta wata 2. Ka faɗa dan Allah ta annabi nawa ne ko naka ne mai magana nan a ƙare lahiya lahiya.
Ito ai lamarin gaje ni lamarin abin da yake faruwa.
Ba na son rigima eh.
Maza ku zo ga mai maganin.
Ita ta ce wata 2 ko? Ni kuma wani ɗaya ne ba wa ci. Wani ɗaya ne ba wa ci.
A wata biyu?
A wata 2.
To naka ne. Naka ne. Saboda a wancan wata 2 zuwa wata 3 ba lahiya nake ba. To shine kai ka
Ka san ita jaraba. Ita jaraba hawan hawa hawan hawa.
za ka ga jaraba yanzu. Za ka ga jaraba yanzu ka abin da yi yanzu?
Ko ba ka.
Ba Allah. Ba Allah zo nan.
To.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin nika. Mata maza ku zo ga mai
Wajen ina yi?
Ko ba gidan.
maganin.
Ko ba gidan.
Mai magani na mata.
Ba ki kin hutu.
Eh, in kin haihu kya koma gida.
Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji
Ko duka ta samu.
To shikenan.
tsoron.
Kana bakin ƙofar gidan kenan.
Komai kake ciki ka tuna fa da Allah. Mai magani kai ne. Mai magani shi ne. Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin nika. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna fa da